Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewar yayin da ake ta kace na ce dangane da zargin shigar da maudu'in auren jinsi cikin yarjejeniyar da Najeriya ta shiga, gwamnatin jihar Kano ta ce ahir don kome za a yi Kano ba za ta lamunce keta alfarman musulunci ba. Har ma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ke cewar Kano daular musulunci ce mai musulmi kaso 98 cikin 100, don haka babu yadda batun auren jinsi zai karɓa a Kano. Wasu matasa sun shiga zargi bayan da suka kama wata budurwa mai rangwamen hankali suka yi mata laga-laga, daga bisani suka yi mata fyaɗe, lamarin da ya kai abinci ma idan an bata ta hanyar fitsarinta yake dawowa. Yau ne ake bikin ranar kula da fata ta duniya, har ma kuma likitocin fata sun bayyana cewar an gano cewar fa yin bilicin alama ce ta taɓin hankali, kuma mai yawan yin kyautuwa ya yi makusanta su gaggauta miƙa shi sakatiri. Ko kun san menene jiran gawan shanu? Wata gyatumar budurwa mai shekaru 103 ta ce har yanzu tana sauraron dawowar saurayinta wanda suka yi I love you tun tana ƙarama, kuma ya yi laya bai dawo ba. Don haka ba za a sa ta a lalle ba sai wancan saurayi ya zo. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Ku dakace mu. Jama'a salamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Turka-turkar yarjejeniyar Samowa da wata jarida ta wallafa cewar gwamnatin Najeriya ta shiga ciki har ma ta amince da yin auren jinsi na ci gaba da jawo cece kuce a tsakanin al'ummar Najeriya. Duk da cewa gwamnatin Najeriya ta fito ƙarara ta yi suka ga waccan magana, tana mai cewa babu ko wata alama ta waccan magana a ciki. Amma kuma wasu malamai da shugabannin al'umma sun fara jan hankali da a yi hattara. Sai dai gwamnatin jihar Kano ta ce ko kusa ko alama ba za ta lamunci irin wannan rashin albarka ba. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana matuƙar ɓacin ransa dangane da wannan magana, yana mai cewar ta ina ma jihar Kano za ta karɓi wannan iskancin. Ai ko kusa ko alama ba za ta saɓi ba wai bindiga a ruwa. Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ce har gobe jihar Kano daular musulunci ce mai musulmi kaso 98 cikin 100. Don haka duk wani yunkuri da ka iya saba wa muradan addini da al'adun mutanen Kano ba zai samu gurbin zama a jihar mu ba. Don haka ne ma ya ce duk juyin da za a yi Kano za ta yi fatali da wannan tsari. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewar ko da ma jihohin Najeriya gaba ɗayansu za su ce sun amince, to fa Kano ba za ta amince ba. Don haka ya ce ahir kada ma a yi yunƙurin tunkaro Kano da wannan iskanci, domin ba zai taɓa samun gurbin zama ba. Kuma gwamnatin Kano a shirye take wajen murƙushe wannan yunƙuri idan ma ya tabbata. A saboda haka ne ma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ke kira ga al'umma da su kwantar da hankali, ya ma kira taron malamai na dukkanin ɗari'u da nufin tabbatar da cewar Kano tana da matsaya ta ƙin jinin wannan matsala. Baba Halilu Ɗantiye da ke zaman kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano ya jaddada cewar ko da ma zancen nan fa ya tabbata, to babu Kano a cikinsa.
Na tattauna da mai girma gwamna kuma ya nuna rashin jin daɗinsa da wannan yarjejeniya da aka ce an sa hannu in ma har hakan ne, kuma ya ba da tabbaci cewa wannan ba zai samu gurbi zama a jihar Kano ba. Ya yi Allah wadai da shi cewa Kano al'ummata 98 a cikin ɗari musulmi ne, kuma musulunci bai da wannan ba. Saboda haka gwamnatin Kano ba ta yadda a shigo mata da wannan ko ta amince da wannan yarjejeniya ba in ma ta tabbata cewa haka ne.
Har ila yau an samu labarin ɓillar waɗansu miyagun ƙungiyoyi da ke ƙoƙarin yaɗa baɗala a yankunan karkara tare da kangarar da matasa ta hanyar ɗora su bisa wannan muguwar hanya. Nan ma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ce fa kifi na ganin ka mai jar koma, domin tuni an baiwa hukumar Hizba umarnin bibiya Da kuma zaƙulo waɗanda ke da hannu cikin wannan taɓara da nufin ɗaukar mataki. Yana mai cewar kifi na ganin ka mai jar koma. Ga ƙarin bayani daga bakin kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Ɗanti.
Gwamna ya yi magana a kansa, mun yi magana da shi, ya ba wa Hisba oda cewa su je su zakulo su, kuma duk inda aka samu irin wayannan lai za a ɗauki matakin da ya dace, don ba za mu yarda kamar yadda gwamna ke faɗa a al'ada mu ko addini mu ya zama cewa an zo an gurɓata mana shi ba. Tarbiyyar matasa da ma ba ma matasa ba, mata da manyan ma, duba da wannan mutane baka san dabarar da suke shigowa da shi ba. Saboda haka gwamna ya Allah wadai kuma ya ba wa Hisba umarni cewa a je a yi bincika a zakulo su, kuma yanzu kamar yadda gamka ya fara tattaunawa da malamai su, haka duk ana kawo dabarar za a zo a kare wannan al'umma daga cikin irin wannan abubuwa insha Allah.
Wani tuntuɓe da ɗungushi kuma tuni hukumar Hizba ƙarƙashin shehin malami Aminu Ibrahim Daurawa ta amsa kira da umarnin gwamna, inda suka yi wani taron manema labarai domin tabbatar da cewar za su ɗabbaga aniyar gwamnan jihar Kano ta shirin sanya kafar wando ɗaya da masu irin wannan muguwar niyya. Ga ma ƙarin bayani daga bakin wakilinmu Yusuf Bala Abdallah.
A yammacin yau ne hukumar ta Hisba ƙarƙashin shugabanta Ashak Amin Ibrahim Daurawa ta ba da umarnin fara binciken a yayin wani taron manema labarai da aka gabatar a harabar da ke unguwar Sharaɗa a nan Kano, bayan samun ɓullar wata ƙungiya da ake zargi da aikata hakan a nan Kano. Shehu Malamin ya yi Allah wadai da fantsamar ayyukan ƙungiyar cikin ƙauyukan jihar Kano.
Ko dokar da aka kaddamar ta shari'ar musulunci a jihar Kano. Da aka duk wata yarjejeniya ko a ciki ko a waje ko a ɓoye ko a fili wacce ta ci karo da dokar da aka kafa ta shari'ar musulunci a Kano da kuma dokar musulunci da addininmu na musulunci da ma dokar ƙasa, gwamnatin jihar Kano bata amince da wannan.
A hannu guda kuma shugaban hukumar ya nuna rashin jin daɗinsa bisa zargin wani jami'in hukumar da yin katoɓarar goyon bayan ayyukan ƙungiyar cikin rashin sani ba tare da gudanar da bincike ba, inda Malam Amin Daurawa ya barranta hukumar tasa da ma gwamnatin Kano da al'ummar jihar Kano game da wannan al'amari.
Wannan Idris wanda yake ɓangaren kula da lafiya ko ɓangaren clinic na Hisba, ga shi ya yi bayani cewa shi aka gayyata a kan karan kansa, amma kuma da ya je ya bayyana kansa a matsayin ɗan Hisba, wanda wannan shi ne ya fi damunmu. Saboda haka wannan laifi ne babba hukumar Hisba, ka je wani taro naka na ƙashin kanka kuma kai amfani da sunan Hisba a gurin. Akwai dokokinmu na Hisba waɗanda ba su amince da wannan ba. Saboda haka yanzu za mu miƙa shi shashin wato abin da ya shafi dokokinmu na Hisba, za su tuhume shi da wannan laifi da ya aikata kuma za su gabatar da shi a gaban shari'a.
A nasa ɓangaren jami'in hukumar ta Hisba da ake zargi da aikata hakan, Malam Idris Abdullahi Gama, da ya kasance ma'aikacin lafiya a hukumar, ya yi nadamar aikata hakan tare da baiwa hukumar da sauran al'ummar jihar Kano haƙuri.
Ni ban san me ake nufi actually da LGBTQ a lokacin. Wannan interview ake mun ne. Me zan ce game da haka? Na ce ba daidai ba ne. Idan mutum ya yi laifi ya kamata a yi masa hukunci. Eh, a lokacin da yawa duk sun san cewar ni ma'aikacin Hisba ne.
To Allah ya kyauta. Dama dangane da waccan magana ta zargin auren jinsi, gwamnatin tarayya ta bayyana cewar ko kaɗan babu wannan magana a cikin abubuwan da ta sanya wa hannu. Ministan yaɗa labarai na jihar Muhammad Idris ya bayyana cewar ba wai Najeriya ce kawai cikin waccan yarjejeniya ba, har da sauran ƙasashe da suka haɗa da na musulmi da ma ƙasashen Larabawa. Kuma mafi yawan ƙasashen sun yi Allah wadai da wannan magana ta auren jinsi. Don haka Najeriya ba ta karɓo waccan magana ta auren jinsi ba, kawai dai shaci faɗi ne ake yi. To Allah ya tabbatar. To yanda gwamnan Kano ke jajircewa wajen kare muradan addini da al'adun al'ummarsa, waje guda kuma ana yawaitar samun matsalolin aikata fyaɗe a wasu sassan Kano. Wannan magana ce mai dogon zango, amma abin da ya faru kan wata yarinya mai kimanin shekaru 15 ya ƙara nuna yadda al'ummar mu ke buƙatar addu'a. Wato wasu matasa ne a unguwar Kadage da ke can kusurwar Mil 9 suka tare wannan budurwa, suka shigar da ita wani kango, suka lakaɗa mata duka, har ma ake zargin sun yi mata fyaɗe. An dai kai yarinyar gun 'yan sanda, amma kasancewar da fari ba a gano zargin fyaɗen ba, sai aka tuhumi wanda aka kama da laifin duka. To amma kasancewar yarinyar na kwance shajaran majaran yasa aka tura shi kurkuku. Ko da yake daga bisani an bayar da shi beli bayan da aka ce zai zana jarabawa. To amma a halin da ake ciki likitoci sun bayyana cewar an yi wa yarinyar fyaɗe, an kuma yi mata rauni sosai ta yadda har ma ta samu ciwon yoyon fitsari. Baya ga haka ma idan aka bata abinci dawowa yake yi ta hanyar fitsarinta. Lamarin da ya sa yanzu haka take kwance cikin halin mutu kwakwai rai kwakwai. Ga tsananin talauci na rashin iya biyan kuɗin magani daga mahaifiyarta.
Kamar yadda mahaifiyar tata ta yi mana ƙarin bayani.
Daƙin faɗa ta yi nai da ita tana rashin lafiya ta ki faɗa, sai ta yi da dai ta ga rashin lafiyar ta kai ina tuhuma ta, sai na tambaye ta, shine sai ta yi min wallahi tallahi yara ne suka tare mata hanya suka dake ta. Eh, yan unguwan ne dama, matasa ne, ya fi shekara 22 ma wannan. Su yaran aka kai kotu a matsayin sun dake ta aka kai su. Ni kuma tawa yar tana kwance tana wani hali, ba kuma da yanda zan yi, wallahi ba ni da yanda zan yi.
Yanzu haka dai wannan yarinya na cikin matsanancin hali na rashin lafiya ga tsananin talauci, domin magungunan da ake rubuta musu ma ba sa iya saye. Don haka mahaifiyar tata ke roƙon mahukunta da masu hali da a taimaka musu domin ceto rayuwar wannan budurwa. To Allah isa a dace. Za dai mu ci gaba da bibiya don tabbatar da adalci ga wannan yarinya marar galihu. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kwato wasu motoci mallakar gwamnatin Kano da aka bar su a wulakance, daga bisani kuma aka yi musu wani farashi na wulakanci da sunan gwanjo. Yayin da yake duba waɗannan motoci sama da guda 25 waɗanda aka yi wa farashin gwangwan kan naira 30,000 zuwa ƙasa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce yana mamakin yadda wasu ke iya almubazzaranci da dukiyar talakawa kuma su iya kwanciya su yi bacci. Gwamna ya kuma sha alwashin ci gaba da zaƙulo irin waɗannan kadarori na gwamnati tare da gyara su don ci gaba da amfani da su yadda ya dace. Waɗannan motoci waɗanda yanzu haka sun dawo cikin hayyacinsu, tuni gwamna ya rarraba su zuwa ma'aikatan da suka dace da zimmar ci gaba da amfani da su a ayyukan al'umma. Kuma a take gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya karɓi mukullin wata Toyota ƙirar zamani daga cikin waɗannan motoci, ya haushi kaɗai ya yi zazu a harabar gidan gwamnati bayan da ya mamakin yadda aka banzatar da ita.
Wannan an condemning ɗin wani irin rayuwa ne. Ina mukullin? Brand new. To da na ce ina da sha'awar dinga tuƙi, wai an ce wai ba za a bani ba. Na ce ku amma dai yanzu ɗan ɗana. A'a, don.
To Allah kyauta. A yau ne ake bikin kula da lafiyar fata ta duniya. Rana ce da manyan likitocin duniya ke warewa don faɗakar da mutane muhimmancin fata da kuma wayar da kai kan wasu cutuka 3,000 da ke addabar fata. Dr. Suleiman Muhammad ƙwararren likitan fata ne kuma guda daga cikin ƙwararrun likitocin fata ƙwaya shida kacal a Kano. Ya bayyana muhimmancin kula da fata domin kiyaye kai daga kamuwa da wata babbar cuta. Sai dai likitan ya yi wani irabi na cewar babban abin da ke damun mata da wasu mazan a yanzu bai wuce ƙoƙarin da suke na koɗar da baƙar fata zuwa fara ba. Yana mai cewar koɗar da fata ko bilicin yana iya haddasa wasu cutuka ga mai yi, kamar cutar ƙoda da ciwon sukari da ciwon laka da ma uwa uba lalurar taɓin hankali. Dr. Suleiman ya ce duk sanda aka gama ce ta dage kan lalle sai ta yi bilicin ta zama fara, to babu tantama ta samu lalurar bugun kai ne da ke buƙatar yin gaggawar miƙa ta ga likitan sakatiri. Ya kuma bayyana cewar babu wata fa'ida ga bleaching illa asarar kuɗi babu biyan buƙata.
Ya bleaching na da matsala ƙwarai da gaske, banda canja maka halitta, wani in ya nisa ma za ga har zai yana iya taɓa maka laka, yana iya sa maka cutar siga, yana kuma iya lalata fatar ta zama cewa in an zo ko aiki ko ciwo ya ƙi warkewa saboda sinadaran da ke lura da fatar an riga an kau da su. Bleaching ɗin kuma banda wannan za ga ya canja maka halitta, nan baƙi nan fari, wanda wasu ma har yana taɓa musu ƙwaƙwalwa da wannan damuwar da suke shiga in abin ya faru. In yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa sosai wanda za ga.
Dr. Suleiman Muhammad kenan, ƙwararren likitan fata daga asibitin ƙwararru na Murtala a nan Kano. Can kuwa daga ƙasar Tanzania, wata budurwa ce mai shekaru 103 take ci gaba da sauraron wani saurayi da suka haɗu suka yi alkawarin aure, amma tsawon lokaci bai dawo ba. Ta kuma ce lallai sai ya dawo sun yi aure sannan za a saka ta a lalle, ta tashi daga budurwa. Ga ƙarin bayani daga bakin budurwa Zainab Aminu Bakori.
Maryam ta ce har a yanzu ita fa budurwa ce mai jiran masoyinta John har ranar da zai dawo su aure. Ta ce wannan sahibin nata sun haɗu ne tun tana 'yar ƙarama bayan da ya zo Tanzania yawon buɗe ido. A nan ne suka haɗu kuma ta zamar masa ƙawa wacce take nuna masa yadda garin nasu yake har suka saba, inda kuma abota ya rikide zuwa soyayya. A cewar Mariam, John masoyi ne da ya fita daban da sauran masoya domin yana nuna mata kulawa, ga kuma labarai da yake bata masu daɗi, gashi yana girmama al'adarsu da ɗabi'unsu.
A labarin da Maryam take bayarwa, ta ce kawai wata rana sai aka kira John daga gida akan ya koma garinsu ana neman shi, kuma hakan ya tafi ba tare da ya yi mata sallama ba, wanda kuma ta ce ta ji ɗacin hakan a zuciyarta. Amma kuma tun daga nan ta shiga neman shi da fatan wata rana ta ji labarin ya dawo gare ta. A haka ta yi ta zama a matsayin budurwa ba tare da tana kula kowa ba har tsawon shekarun nan, tana jiran har sai John ya dawo gare ta. Inda ta ce har yanzu ta ƙi yarda cewa John fa ba zai dawo gare ta ba. Ta ce ta san a irin soyayya da kulawan da suka ba wa juna yana nan dawowa a nan kusa, in ji wannan tsohuwa da ta shafe sama da shekaru 103 a duniya. To fa wannan dai shine asalin soyayyar gaskiya.
Lallai fa tsohuwa sai ki ta jira har sarkin jira ya zo ya riske ki. Hajiya Zinatu Abdul Madari, uwar gida sarautar mata, kowa ya zo gidanki ke ya tarar. Ta biya kuɗin registration ɗin ɗalibar nan mai neman kuɗin registration a kwalejin koyon jiya ta jihar Kano har naira 127. Muna ƙara godiya da addu'a Allah ya kai mizani, ya ƙara girma, ya ƙaro arziki. Yanzu kuwa ga takardar neman taimako ta wata ɗaliba da ta samu gurbin karatu a kwalejin lafiya, amma kuɗin registration naira 105,000 sun tsaya mata. Da haka take roƙon bayan Allah da a taimaka a ceci rayuwarta. Sai kuma takardar neman taimako ta wani ɗalibin jami'ar Bayero wanda ya ce ya nemi tallafin karatu na gwamnati da ake nema bai samu ba, don haka yake roƙon bayan Allah agaza masa da naira 95,000 na registration. Shi ma ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Muktar Ibrahim, wanda shi kuma yake neman naira 63,000 na aikin mafitsara da za a yi masa a asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam. Haka shi ma wani bawan Allah mai suna Hassan Isa yana neman taimakon ku ya bayin Allah da agaza masa da naira 40,000 da ake nema a asibitin Murtala domin kulawa da lafiyarsa. Shi ma ya ce ba shi da hali, da fatan bayin Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zainab Aminu Bakori, sai kuma Samira Sa'ad Zakirai da ta jagoranci shirin. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.